Da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar Wanka.
Arewacin Najeriya, wanda ya kumshi jihohi 19 tare da Abuja, yanki ne da Allah ya albarkata da yawan mutane, faɗin ƙasa mai albarka, yanayi mai kyau, dabbobi da ɗimbin albarkatun ƙarƙashin ƙasa masu ɗimbin yawa fiye da sauran sassan Najeriya da ma ƙasar Afirka baki ɗaya. Amma wannan bai hana arewacin Najeriya zama sahun baya a wajen ilimin zamani da tattalin arziki ba. Ɗaya daga cikin manyan matsaloli da ya kai mu cikin wannan hali shine rashin haɗin kai tsakanin ƙabilun arewacin Najeriya. Maimakon haka, a 'yan shekarun nan sai rikici da faɗace-faɗace kake ji suna tasowa tsakanin wannan ƙabila da waccan ƙabila, wani sa'ali ma 'yan jiha ɗaya. Yau shirin Ranar Wanka zai diba domin gano abubuwan da ke haddasa waɗannan matsaloli da niyyar fitowa da shawarwari domin ci gaban arewacin Najeriya.
Ranar wanka,
Ranar wanka,
ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Masu kallonmu da sauranmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ƙauyen cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, shirin Ranar Wanka dai, kamar da kuka sani, shiri ne wanda ake ɗauko abubuwa, maudu'i, matsaloli, abubuwa dai da yawa, a zo a aza bisa sikeli, a diba a ga yadda yake taɓa ci gaba ko rashin ci gaban arewacin Najeriya. Kamar yadda muka cewa mu koyaushe shi wannan shiri a cikin zuciyarsa shine arewacin Najeriya, abubuwan da ya kamata a yi ko a bari domin samun ci gaba a arewacin Najeriya, inda koyaushe abin da muke buƙata, abubuwan da za mu yi cikin Najeriya ɗin ya kasance babu wani ɓangare da ya himu ta kowace gehe, ilimi, tattalin arziki da dai sauransu. To, kamar yadda kila kuka lura a matashiyar wannan shiri, yau mun ɗauko wata babban matsala wadda ke cima a arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya. Yau ita wannan matsala ita ce wato tasiri na faɗace-faɗace da rikita da ke faruwa da kuma ke tasowa a tsakanin ƙabilun arewacin Najeriya. Kamar yadda muka saba, mun jawo wani wanda ya saba kuma masani akan al'amura na zamantakewa, ya zauna kusan wurare da yawa a arewacin Najeriya, kuma suna wato masu kula ne da irin yadda mutane ke zaune da jin daɗinsu da yadda ake mulkinsu da dai sauransu. Kafin in gwado muku shi, kamar yadda muka saba, bari mu tambaya arewa: shin a ganin ku waɗanne matsaloli ne ke haddasa waɗannan rikita tsakanin 'yan arewacin Najeriya?
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka,
Na farko akwai siyasa, na biyu akwai rashin adalcin shugabanni, na uku akwai kuma rashin ilimi. Waɗannan abu uku su suke haddasa fitintunu da suke faruwa tsakanin ƙabilun arewacin Najeriya.
Wato abin da ka kawo waɗannan matsaloli, rashin fahimtar juna shi ka kawo irin waɗannan abubuwan. In an ka tsaya an ka fahimci juna, wani bai raina ƙabilar wani ba, to bai kawo wani jidali.
Wani sai ce addini na shi ya yi na wanga, wani sai ce na shi ya yi wanga. Ana cikin wani iri wannan maganganu, fada sai kama.
Zaman jangon ba harka yi, sai ya zai in wata kabila ta taso da wani ɗan kabila ya taso da ya baro garinsu ya zo neman sana'a, Ko neman kuɗi wani gari aka ga ya samu, sai ya zan ganin laifin juna ya shiga.
Ranar wanka.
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 Kamar yadda muku alƙawali, yau ma kamar yadda muka saba mun gayyato wani mahaluki wanda in Allah ya yarda za mu tattauna da shi domin mu yi fashin baƙin matsaloli irin waɗannan na faɗace-faɗace tsakanin 'yan arewacin Najeriya, da kuma da zuwa ƙarshe mu diba abubuwan da ya kamata a ce an yi domin shawo kan wannan matsala. Baƙonmu na yau shine Malam Umar Bello Bari. Malam Umar Bello Bari dai wato wani jami'i ne na irin ƙungiyoyin nan masu zaman kansu waɗanda suke koyaushe tabbatar da cewa sun kula, sun lura irin yadda wato tsakanin gwamnatoci da jama'a da yadda ake mulkin su, da ko suna fahimta ko suna ganewa ko suna cin ribar mulki da sauransu. Wato sun zama tsakiya tsakanin jama'a da kuma gwamnatoci domin tabbatar da cewa abubuwan da ake yi ana abubuwan da ya dace. Malam Umar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ɓoyen cibi.
Gaskiya ne wannan.
Da fatar za ka tsaya saninka mu heɗe biri hau tsaya domin mu yi wannan mu kawo wato mu dibi matsalolin nan da yadda suke shahuwar ci gaban arewacin Najeriya da manufa a kawo wato a samun maslaha.
Gaskiya ne.
Madalla. Ka ji yadda muka yi magana da jama'a irin abubuwan da suke ganin ke kawo waɗannan matsaloli na faɗace-faɗace tsakanin 'yan arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
Matsayinka na jami'i na irin waɗannan ƙungiyoyi waɗanda ke kula da irin abubuwan nan yadda suke zuwa suna komawa, kai a naka gani me ke kawo waɗannan matsaloli na faɗace-faɗace tsakanin 'yan arewacin Najeriya, rikita wanda ke kawo matsaloli na ci baya?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shi wannan maudu'i da muka ɗauka a yau na rikici na ƙabilanci da ke faruwa tsakanin mutanen arewacin Najeriya abu ne mai tarihi da yawa, kuma mai abubuwan da suke jawo shi sun faɗaɗa. Amma ba za mu gane shi ba sai mun kalli yadda tarihin arewacin Najeriya yake, kuma da kuma kashe-kashenta. Sannan mu dubi siyasarta, sannan mu dubi addininta, sannan mu dubi tattalin arzikinta. Yana da kyau mu gane waɗannan abubuwa domin mu gane su ne ƙashin bayan abin da yake haddasa rikici na ƙabilanci tsakanin jama'ar. Na farko dai, a tarihin arewacin Najeriya mun riga mun sani, arewacin Najeriya ya ƙunshi ƙabilu kala-kala. To kuma tun kafin zuwan mulkin Turawan mulkin mallaka, arewacin Najeriya nan akwai ɓangare wanda yake ya ta'allaka ko ya karkata da ɓangare na addinin Musulunci, wanda ya haɗa da jihohi irin su Sokoto, Kano da dai sauransu, Katsina da sauransu. Sannan kuma akwai wani ɓangare wanda yake ya fi karkata da kudanci na ƙasar nan, waɗanda muke tun a zamani na da ake kira, an tashi ake kiransu arna.
ta'allaka
Arna. Wannan kalma kuma kalma ce wadda ba ta da daɗi. To wannan tarihi na cewa tun farko akwai wannan bambanci a cikin ainihin arewacin Najeriya ɗin, waɗanda 'yan boko daga baya suke cewa wannan ɓangare Middle Belt. To wannan da kuma ƙoƙari da aka yi na haɗa kan mutanen arewacin Najeriya gaba ɗaya, ya zan cewa sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, wannan sai ya faskara. Saboda akwai bambancin addini, akwai bambancin ƙabilanci, sannan akwai bambancin makoma tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Sannan abu wanda yake Mutane da yawa ba su kula da shi ba shine wani abu da ya yi tasiri a cikin zukatanmu, bambanci tsakanin ɗan gida da baƙo. Wannan ya jawo yana da tasiri matuƙa matuƙa a kawo rikici tsakanin mutanen da ke arewacin Najeriya. Idan muka ɗauki tun shekara ta 1987, rikicin da aka yi a Kafanchan, in ka kalle shi za ka ga cewa rikici ne da ya samo asali tsakanin ƙabilu wanda suke ganin su ne mazaunan wajen da kuma waɗanda suke ake ganin su baƙi ne. Sannan in muka dawo gaba-gaban nan, rikicin da aka yi na Zangon Kataf a 1991, shi ma ya samu asali ne 1991, shi ma ya samu asali ne, shi ko asalin shi ya fi ta'allaka da addini, saboda Hausawan da ke wajen musulmai da kuma su ƙabilu wanda suke ba musulmai ba da ke wannan wajen, rikicin ya faru ne tsakanin wayannan.
1991. To, wai yanzu abin da nake son sani.
Na'am.
Idan mutum ya diba lokacin mulki irin na su Sardaunan Sokoto, Sir Ahmadu Bello, Allah ya ji kanshi.
Na'am.
Za ka ga cewa sannan kusan komi tare yake, duk abin da ya taba wani ya taba wani. Don in kana tunawa lokacin da ma aka yi juyin mulki na 1966, kusan duk dukkan arewan ɗin Najeriya sun haɗa kansu bisa ga abubuwan da suka faru da sauransu. To me ke faruwa ne daga baya ya zamanto an samu warwarewa wannan haɗin kai, ana ta faɗa?
Na'am. Abin da ya sa, ɗaya daga cikin abin da ya jawo wannan matsala shine yadda gwamnatocinmu suka gaza wajen tabbatarsuwa da cewa duk wanda yake zaune a duk inda yake, duk inda yake, da shi da ɗan wannan wajen daidai suke, babu bambanci. Na ɗaya kenan. Wannan gwamnatocinmu na arewa sun gaza wajen tabbatarsuwa da doka akan wannan. Sannan akwai wata matsala kuma wadda ta dinga faruwa, tana wanzuwa, tana haddasar da fitina tsakanin Fulani makiyaya da manoma. Kullum manoman nan suna ga su ne mazauna wannan waje, makiyayan nan kuma baƙi na. Wannan abu ya jawo fitintunu matuƙa.
A nan wani cikin ɗaya daga cikin shirarruwanmu na ranar wanka mun taɓa magana akan matsalolin kiwo, makiyaya da sauransu, inda muka yi hira da makiyaya suna cewa an wato inda ya kamata a ce sun yi kiwo, a manoma sun canye su, ko manoma suna faɗin cewa makiyaya suka zo su iske wuraren su, abubuwan sun haɗa ruka su canye. Ina ganin kamar kana ganin likitan ga bai wuce tsakanin kawai dibin mutum ɗan gida da wato ɗan waje ba, misali mazauni da ɗan gari.
Yana iya wucewa a dubi abin ya wuce wannan, amma duk lokacin da ko da zaunawa aka yi, aka kafa wata zaure na tattaunawa domin gudanar da sulhu tsakanin waɗannan mutane, to sai ka tarar da
waɗannan matsaloli na 'yan gari da waɗanda suka zo.
kus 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 a ƙasa na cewa Waɗannan baƙi ne, waɗannan kuma 'yan gari ne, saboda babu wata doka a ƙasar da ta tabbatar da cewa wanda yake mazauni da wanda yake baƙo damar su guda.
To Malam Umar, nan zan so, shin waɗanga rikita da faɗace-faɗace a ganinka waɗanne matsaloli suke kawa idan muka yi magana a ci, wato wace matsala suka kawowa ga arewacin Najeriya, inda ko yaushe ma kana jin ko manyan mutane suna ta magana cewa dai arewacin Najeriya tana ci baya?
Na'am. Ai dama duk inda aka samu rikici na ƙabila, to za a yi asarar dukiya, za a yi asarar rayuka. Babban abin da wannan yake haifarwa na farko shine taɓarɓarewar tattalin arziki na wannan yanki. Duk yankin da aka samu wannan rikici, dole sai ya koma baya. Abin da yi a baya, abin da ya yi, sai ya koma ya fara shi daga farko. Wannan yana jawo mana ya kasance baƙi su ji ƙyamar su taho inda muke, baƙin da muka saba su Mu yi kasuwanci tare da su shekaru da suka wuce a baya, saboda wayannan rikice-rikice sai kaga sun kasa zuwa saboda suna gudun kada su taho su ma su shiga ciki.
Ƙwarai da gaske.
Sannan wannan rikici ba shakka a jihohinmu na arewa mun riga mun ga yadda yake karya alƙadarin ƙashin bayan iyali. Ya zan cewa iyalai an tarwatsa su, ko uba ya mutu, ko 'ya'ya ba a san inda suke ba. Wannan yana da tasiri.
A samu marayu.
A samu marayu.
Inda za su na ba.
Yawa, a samu ya karya alƙadarin al'adar wannan waje da tarbiyyar wannan yanki da ci gaban wannan yanki. Wayannan abubuwa guda biyu sun yi shi sa suke mana katutu arewacin Najeriya, har ma alƙaluma suke nuna cewa kudancin Najeriya sun yi gaba sun bar mu, saboda wayannan abubuwa sun zo sun mana tarnaƙi, sun dabaibaye mu.
To madalla, Malam Umar, mun ji tarihin waɗannan matsaloli, mun ji irin matsalolin da kuma waɗannan tashe-tashen hankali ke kawo ga ci gaban 'yan Najeriya ko kuma a ce arewacin Najeriya. Bari mu tambayi 'yan arewacin Najeriya hanyoyin da suke ganin za a iya bi, wato muhimman mutane 'yan arewa da kuma gwamnatocin arewa, hanyoyin da za a bi domin magance waɗannan matsaloli.
Ranar wanka, ranar wanka,
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
ranar wanka, ranar wanka,
To na farko, yana da kyau shugabanni su da a misali shugabanni waɗanda ka jagoranta al'umma, su a farkon waɗanda ya kamata a ce sun yi tunani na bi hanyoyin yadda za a yi a magance waɗanda matsaloli.
Tarihi shi zai ba da wannan ansa. Tunda ai an zauna lafiya da, to me yasa sa a yanzu ba za a zauna lafiya ba? Me yasa a da a duk ƙabilun nan, kowace ƙabila ba da wata ƙasa ta zo ba, duk ƙabilun da suke nan arewacin nan sun zauna, suna nan zaune shekaru aru-aru, kuma an zauna lafiya? To me zai sa a yanzu a samu wannan ainihin rashin jituwa? Saboda ka yana da kyau a sake zaunawa, a sake duba menene kawo wannan matsalolin don a ga cewa an kawo maganin su kuma an ɗore da zaman lafiya.
Idan shugabannin da Allah ba riƙon al'umma suka zamanto masu adalci, suka saki jiki, suka saki huska, suka tallafa ga waɗannan ƙananan ƙabilun waɗanda ba jinsin su ɗaya ba, to insha Allah koyaushe za su zama masu biyayya muka gani.
Pastor na ko alfa ko imam su gaya ma mutane gaskiya na ka'ida na Allah. Allah shine ya halicce kowa, kowa bisa gare Allah mun kaso. Don da aka a faɗa musu Allah bai so wani ya kese wani.
Ranar wanka,
ranar wanka,
ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
ranar wanka, ranar wanka,
To bayan mun ga ko kuma mun ji 'yan arewacin Najeriya abubuwan da suke ganin idan aka bi za a iya samun, wato za a magance waɗannan matsaloli. Malam Umar, bisa ga ƙwarewar ku na ƙoƙarin da kuke yi da zaman ku a cikin jama'a da irin da kuke zama tsakanin jama'a da gwamnati da sauransu, shin a ganinka, ka faɗa mana matsaloli da waɗannan faɗace-faɗace ke kawowa, me kake ganin shi kuma wato haɗin kai tsakanin 'yan arewacin Najeriya? Misali yau a ce idan aka ce magana arewa, ana nufin 'yan arewa maso yamma, 'yan arewa maso gabas, 'yan arewa ta tsakiya, duk 'yan arewa ne. To ya ka ganin za a iya samun ci gaba idan duk waɗanga wato gehe-gehe na arewacin Najeriya suka haɗa kansu?
To gaskiya dai, kamar yadda muka faɗa a baya, arewacin Najeriya da can yadda tarihi ya nuna akwai haɗin kai a tsakaninmu kafin wayansu abubuwa su zo su gindaya. To kuma a wannan lokacin da muke da wannan haɗin kai ɗin, mun ga irin ci gaban da muka samu na bunƙasar kasuwanci tsakaninmu, na bunƙasar ilimi a yaranmu da matanmu da dai sauransu. To har yau muna da wannan gibi wanda idan da za mu haɗa kan namu, to giɓin da za mu kawar Na ɓangaren bunƙasa kasuwanci a tsakaninmu, to da sai mun zama abin sha'awa, ba wai kawai ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya na kudancin Najeriya ba, a'a, har ma maƙota ƙasashe za su yi sha'awar su taho su yi kasuwanci tare da mu. Don in ka kalla damammaki da ke tsakanin, in ka kalli mutanen da ke jihar Plateau, Jos, kayayyakin da suke da shi na albarkatu na noma waɗanda ake buƙata a ɓangarori da yawa a cikin arewacin Najeriya, idan akwai zaman lafiya tsakaninmu, bai kamata ya zan cewa waɗannan abubuwa ba za su kawo wa ƙasar Jos ci gaba ba. Amma saboda tashin hankalin da yake ta faruwa, musamman tsakanin makiyaya da manoma a jihar Jos, wannan ya kawo lalacewar wannan ɓangare na tattalin arziki.
Ko kuma in ka je irin kuma Adamawa da Taraba, tsakanin ƙabilun waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne wannan, saboda wato jihar Arewa tana da faɗi, kuma kasuwanci zai yalwata idan ana zaune lafiya. Harkar nan da ta shigo ta yi katutu ta Boko Haram da ta kashe kasuwancin nan na kifi da ake yi a Baga, mun dai ga irin bala'in da ya haddasa.
Ƙwarai da gaske.
Ba wani abu ne wanda yake baƙo a wajenmu ba, kowa ya san abin da ya faru. To haɗin kai tsakaninmu baya faruwa, baya wanzuwa sai an kau da rikici. Kau da rikici shine zai kawo haɗin kai da zaman lafiya, sannan da bunƙasar kasuwanci, sannan da yawaitar ilimi, da sannan da yawo na buɗe ido a tsakaninmu. Mutum ya tashi ya tafi jihar Maiduguri ba tare da tsoro ba domin ya buɗe idon shi. Waɗannan abubuwa za su wanzu su ƙara ƙarfin zumunci tsakaninmu idan dai akwai haɗin kai a tsakaninmu, insha Allah.
To, nan ba tare da kirawo sunaye ba, zan so kai ka yi tsokaci ko kuma menene ra'ayinka. Muna da manya-manyan 'yan arewacin Najeriya inda tsakaninsu suna ƙoƙarin nuna matsalolin 'yan arewacin Najeriya. Wani na ganin cewa a arewacin Najeriya, 'yan arewacin Najeriya sun ci baya da dai sauransu. Wasu suna ganin cewa akwai ci baya, amma kuma 'yan arewacin Najeriya 'yan matsaloli ne waɗanda idan aka ciwo kansu, to lalle wato ba wai kudu ba, duk duniya ma, wato kamar yadda kake faɗi, sai ma an dibe mu kuma an ga sha'awar mu. A waɗannan kace na ce, kai me ya ka ganin za a iya bi domin ciwo kan waɗannan matsaloli da manya-manyan muka faɗi?
To a gaskiya kace na ce ɗin nan ba shi da wuri a neman ci gaba. Bai kamata a samu kace na ce ba. Da zarar mun fahimci cewar akwai matsala, to kamata ya yi mu zo mu taru, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ga ina wannan matsalar take, ya kuma za a warware ta. Idan dai mun yarda cewa alƙalumma waɗanda suke nuna ci gaba na ɓangaren ilimi da ɓangaren tattalin arziki da sauransu ya nuna cewa Arewa tana baya, to kada a tsaya a yi kace na ce, a duba waɗanne matakai za a ɗauka domin ganin cewa an fidda jaki daga duma, domin ganin cewa waɗannan alƙalumma nan da 'yan shekaru sun sauya, an samu ci gaba. Idan aka tsaya ana kace na ce, to ba za a iya ba.
Ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Kuma kamar yadda Hausawa kan ce, wai mutum baya suka cikin shi ya kirari ko?
Insha Allah.
To mu dawo ga matsalolin mu ta yau na faɗace-faɗace tsakanin 'yan arewacin Najeriya da matsalolin da suke kawo ga ci gaban arewacin Najeriya. A waɗanne irin matakai za ka gani kamar manyan arewa maimakon wannan kace na ce, waɗanne mataki za ka ga cewa 'yan arewacin Najeriya manya da matasa za su iya bi domin shawo kan waɗannan matsaloli, mu zauna lafiya, a samu haɗin kai, a samu irin ci gaban da kake faɗi?
To gaskiya akwai matakai da ya kamata a ce gwamnatocinmu da shugabanninmu sun mai da hankali a kai. Na farko daga cikinsu muhimmi shine ilmantarwa. Ilmantarsuwa Tsakanin matasanmu da matayenmu da yaranmu, ya zan cewa tun daga mataki daga cikin gidajenmu, tun daga mataki na cikin gida da zuwa mataki na shiga makaranta ta firamare har gaba da haka, ya zan cewa akwai tsari na ilmantar da kawunanmu akan son juna da kuma kula da haƙƙin juna da kuma ɗaukan kowa ɗaya yake. Ya zan cewa a cikin gidajenmu babu batun yi wa yaro tarbiyya da nuna mashi cewa ƙabilar shi ta fi waccan ƙabila. Ya tashi da sanin cewa Allahn da ya halicce mu ɗaya ya halicce mu gabaki ɗaya, kuma ya gane cewa bambancin addini ba hujja ba ce ba na tozartar da ɗan uwan abokin zamanka, ko bambancin yare, ko bambancin al'ada. A'a, wannan shine hujja na girmama juna, sannan da ganin mutuncin juna, kuma da ƙaunar juna. Wannan ilmantarwa da wayarwa ya kamata a fara ta tun daga mataki na cikin gida, sannan ya fito waje, ya zan cewa a cikin tsarin karatunmu akwai shi. Sannan ya zan cewa tun daga mataki na mai unguwa har zuwa mataki na mazaɓa, har zuwa mataki na ƙaramar hukuma, akwai wayarsuwa da kan jama'a da gane waɗannan abubuwa. Wanda ya taho ya ce baƙo ne zai zauna da kai, to shi ne abin so, insha Allah. Wannan shi ne mataki na farko da ya kamata gwamnatocinmu su ɗauka domin ganin cewa an kawar da kai na ƙyamar juna wanda yake haddasar da rikici. A yi doka da za ta ƙarfafa ƙungiyoyin nan na ci gaban mazaɓu. Akwai ƙungiyoyi a mataki na mazaɓu wanda duka masu unguwanninmu ko ubannin ƙasanmu suna cikin waɗannan ƙungiyoyi. Hukuma ta ƙara ba waɗannan ƙungiyoyi ƙarfi, su zan cewa suna da wuƙa da nama a hannunsu na tabbatar da zaman lafiya, don su ne suka san mutane, su ne ke tare da mutane, su ne ke tare da al'umma, su suka san me al'umma suke ciki. Tun kafin kansila ma ya san me jama'a shi take ciki, uban ƙasa ya san abin da ake ciki. Kuma su ne a wannan mataki, su ne ya kamata a ba wannan ƙarfi na ganin cewa za su iya wanzar da doka, za su iya wanzar da hukunci a tsakanin jama'a domin samun zaman lafiya da haɗin kai da kuma ci gaba.
Malam Umar, mun gangaro da bayani, amma dai kuma nan ya kamata mu tsaya saboda lokacinmu na yau ya ƙare. Saboda haka, Malam Umar, muna godiya bisa ga damar da ka ba mu ta ka zo nan domin ka ƙarar da masu kallonmu da sauraronmu da bayani, domin da ni da mu da kai da duk wani mai kishin Arewa shine ba mu da wata buƙata illa yadda za a yi a samu zaman lafiya, a samu ci gaba, domin a samu falala da tattalin arziki. To, muna godiya.
Ni ma na gode.
Masha Allah. Masu kallon mu sauraron mu, kamar yadda aka sani, kamar yadda aka saba, sunana Altine Basakkwace, wanda ke ƙoƙarin kawo muku wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ƙauyen cibi, da kamfanin Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawo kowane sati a gidan talabijin na Farin Wata. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wani maudu'i, wata matsala, wani abi wanda ya shafi 'yan Arewa da kuma mutanen arewacin Najeriya. Na gode.
Ranar wanka.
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 Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.